Na rantse muku da Allah, isti'idadin da 'yan Shi'a ke na makami, mugun hadafin da suke da shi akan Ahlus Sunna, wallahi ya fi hadafin da suke da shi akan Yahudu da Nasara. Wannan kuma zan samu lokaci, na taɓa yin wannan bayan faɗa, kuma zan ƙara maimaitawa. Babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙi na gaske. Yanzu da aka ce ta kai hari sau ɗaya, lala yaƙin ya ci gaba. Shi ne muka ce ko kaga sun kai hari, wani wasan kwaikwayo ne aka shirya. Haka na faɗa. Wanda za a yi dabashin ɗin mutane.
To alhamdulillah, yan uwa musulmai, za mu ɗan yi wani ɗan jan hankali ne zuwa ga Malam Musa Asadu Sunna. Waɗansu maganganu guda biyu da ya faɗa a kansu kawai za mu ɗan yi magana cikin minti 2 insha Allah. A na farko, abin da malam ya faɗa cewa wannan kowa ya ga abubuwan da ke faruwa yanzu tsakanin Iran da Isra'ila. To sai malam ya ce su Iran, ma'ana su 'yan Shi'a, tunda su Iran majoritin su 'yan Shi'a ne. Sai ya ce su waɗannan 'yan Shi'a tanadin da suke yi wa Ahlus Sunna ya fi ƙarfin tanadin da suke wa Yahudu da Nasara. Kaga wannan magana zato ne daga wajensa ko kuma magana ce iya wajensa. Ba wanda bai san hadafin su Iran akan Isra'ila ba, ba wanda bai sani ba, ba wanda bai san mecece manufarsu dangane da su ba, kowa ya sani. Amma ce wai tanadin da suka yi, duk waɗannan miyagun makaman da suka tanada, duk waɗannan miyagun sun tanade shi saboda menene? Wallahi sun tanade shi saboda Isra'ila. Amma kaji malam ya ce duk abin da suka tanada, to wanda suka tanada wa musulmai. To abin da muke so mu tambaya malam, ina ne yan Shi'a suka taba kai hari wa ƙasa ɗan uwansu musulmai, musamman wanda ake da'awan cewa Ahlus Sunna ne? Ina ne wannan? Ina ne wannan? Ina ne wanda yan Shi'an suka kai aka ce ga sun ɗauki hari ko sun ɗauki yaƙi sun kai wa ƴan uwansu musulmai suna yaƙan su? Ba mu ga wajen ba tukunna har yanzu. Kaga wannan magana daga wajen malam ne kawai. Sannan abu na biyu, malam ya ce duk wannan hare-haren da aka yi Iran ta yi wa su Isra'ila, malam ya ce wasan kwaikwayo ne. Wasan kwaikwayo? Anya kuwa? Anya wannan zai zama wasan kwaikwayo? Duk wanda ke social media bai ga abin da ya faru a Tel Aviv ba? Wannan birnin bai ga yadda aka lalata musu airport, aka lalata musu gidan abincinsu, aka duk wani abubuwa nasu muhimmai an lalata, an ƙona, an kashe mutane. Wannan shi wasan kwaikwayo ne? Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne wannan kuwa? Shi wasan kwaikwayo dama gaskiya ne? Ai ba zai taɓa zama wasan kwaikwayo ba. An kai musu hari, dama ba yaƙi ba ne ba. Ku gane abin, ba wai yaƙi ba ne, an kai musu hari ne. To dama shi kuma ƙa'idan hari, kai ma aka kai maka, in ba za ka yaƙi sai ka karama. Wannan retaliation ne. Ba wai maganan cewa yaƙi ne sun yi fito na fito ba, a ba haka ba ne. A'a, wannan hari ne aka kai musu, su kuma su karama. Kuma dama sun riga da sun faɗa, kun mana za mu rama. Duk wanda ya ji wannan abun ya ji. Sannan wani irin wasan kwaikwayo ne wanda su da kansu Isra'ilan sun fito suna cewa ba a taɓa yin abin da aka musu asara, ba a taɓa yin harin da aka kai musu asara irin wannan harin da aka kai ba. Duk waɗannan abubuwan abin da su waɗannan Iran suka yi, wato wannan wasan kwaikwayo ne. Kuma duk wani musulmi na kirki, wallahi abin da aka yi, wallahi abin da suka yi, wallahi ya faranta mishi. Ni ban ji wanda ya ce Allah wade da abin da Iran suka yi ba. Ban ji ba. Ban ji wani wanda ya ce Allah wade da abin da Iran suka yi ba. Magana ake ta musulunci ba ta aƙida ba. Magana ake ta musulunci ba ta aƙida ba. Idan kai ka Ahlus Sunna ne, wa ya tabbatar maka da cewa kai Ahlus Sunna ne? Ina certificate da ya tabbatar da cewa kai Ahlus Sunna ne? Magana ake ta musulunci, kuma musuluncin ake karewa, kuma musuluncin aka bayo kariya. Da aka kai musu hari, mu dai ba mu ji daɗi ba, ba mu san ku ba, ba mu san ku ba, amma mu da ragowar musulmai na duniya ba a ji daɗi ba. Amma lokacin da aka ce sun kai sun rama, to kowa ya ji daɗi, ran kowa ya yi fari. Wannan ba magana bace ta Shi'a fa ko Izala ko na ba, a'a, magana ce ake ta musulmai da wanda ba musulmai ba. Su kuma sun ƙudurci niyan sai sun tumbuke musulunci ne. Shi yasa suka matsa wa Gaza, Falastinawa kenan, suka dawo yanzu gashi nan abubuwan da suke na hare-hare, sun kashe mutane. Mutum nawa suka kashe? Manya-manyan general a Iran mutum nawa aka kashe? Mutum nawa ne? Research center nasu na bincike da suke harhaɗa abubuwa nasu, an je a rusa wajen. Duka wannan zai zama wasan kwaikwayo? Wallahi wannan ba wani maganan wasan kwaikwayo. Duk wanda ya kalli wannan abun, wallahi ran shi yayi fari, ya ji daɗi. Saboda haka yan uwa, wannan ba wai maganan wata aƙida bace fa, a magana ce kawai ta musulunci, ta musulunci, ta musulunci.
Amma batun waya zuwa ce shi kaza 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 kaza, me suka yi? Me suka yi? Idan suna tafiya kan wata fahimta daban, kai ma da kake dawon Ahlus sunna akwai fahimce fahimcen ka daban wanda ya saba da asalin Ahlus sunna wal jama'a. Kai ma da kake da'awan cewa kai Ahlus sunna, akwai tafiyan da kake, akwai karantar wanda kake kai wanda ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ka'ida, shine kuma gaskiya. Saboda haka wannan mu abin da muke roƙo, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke, Allah kuma ya kaskantar da kafirci, ya kaskantar da kafirai. Wannan shine kawai burinmu. Kuma duk wanda yake kan wannan abin, wallahi ya ji daɗin abin da ya faru. Wallahi kuma mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ya taimake su, saboda abin zalunci ne, ba su yi komai ba, an kai musu hari, sun rama, ban ga laifin su ba. Dama Allah ne ya riga ya faɗa, in an maka karama in ga ba za ka iya ba, amma za ka yi haƙuri, shikenan, wannan shefi. To saboda haka sun ga ba za su iya ba, su rama, wannan shine kawai.